Tsaye kuma.
Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Ƙul 11, Ayatul Kursi 10, hadiya ga Shehu.
Radiyallahu ta'ala.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم، إنك من المرسلين على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وذلك وأنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن فضله كان عليك كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم يدخلهم جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Manyan mutane suke nan, su Sarkin Hausawa, Sarkin Yarbawa, Chief Imam na Takum, sauran muƙaddamai, kalifofi, muridai, ‘yan uwana almajirai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa da kowa, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ce alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. Mu ƙara cewa alhamdulillahi. To, ko yanzu aka yi addu'a tashi an gama Maulidin Manzon Allah. Dama abu da tara mu nan mun taru ne mu gode wa Allah.
Cewa ya mana babban baiwa, ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kyautan da Allah bai taɓa yi wa halitta kyauta kaman ba da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Da halitta gaba ɗaya tana cikin babu ne, albarkacin kawo Annabi Muhammadu ne halitta ta samu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce a san shi, a bauta masa. Ƙarfin da Allah ya ba mu na sanin abubuwa kuma, wannan ƙarfin baya iya kama Allah subhanahu wata'ala. In ana so a san abu, da farko ido ake kaiwa, a ce na gani na sani, ko a ce na sansana na sani, ko na ɗanɗana na sani, ko na ji na sani, ko na shafa na sani. To duk waɗannan ba sa kama Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ji gamai kan ne Muhammadu. Ita duk wanda yake nema na ya ne Muhammadu na. Duk abin da kake nema a waje na, in ka samu Muhammadu ka same ni subhanahu wataala. Ashe Allah ya ji kanmu ya ba mu shi don mu samu mu san Allah, mu bauta wa Allah. Annabawan da aka aiko ma, kowane annabi in ya zo, abin da yake fara koya wa al'ummansa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ga Annabi Adam alaihi salam, bayan Allah ya halicce shi, aka kai shi aljanna, ya samu kewa a aljanna, aka haita masa matansa Hawwa'u da aka kai sa guda ɗaya. To shedan kuma ya ƙe masa sujada, saboda haka Allah ya al'ance shi ya kore shi. Shi kuma shi ma sai ya ga yadda zai yi shi ma a fidda Annabi Adam ɗin daga aljanna. Ya je ya kutu-kutu kuwa aka saukar da Annabi Adam ɗin daga aljanna. Allah ya saka wa shehunmu na Bauchi da alheri. Allah ya ƙara wa Shehu yarda. Allah ya ƙara wa Shehu karama. Allah ya ƙara mana albarkar Shehu. Dukkanmu nan jama'an Shehu ne. Dukkanmu nan jama'an Shehu ne. Da haka dukkan muna yau zuwa ta'aziyya kenan, dukkan muna zuwa ta'aziyyar Shehu. Wasiyyar da za mu yi kanmu shine cewa kun gaje mu a wajen Shehu, mu ma mun gaje ku a wajen Shehu. Dukkanmu jama'an Shehu ne. Da haka sai mu haɗa hannunmu gaba ɗaya kenan mu riƙo da wasiyoyin Shehu har mu gamu da shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana wannan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yake cewa da shedan ya san cewa inda ya yi kutu-kutu aka saukar da Annabi Adam daga aljanna, in ya zo duniya zai ahi manya-manyan bayin Allah, a cikin su hadda ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ya ce a yi zaman sa aljanna kar ya fito. Amma shi ya gani ya yi mugunta ne, sai ta zama alheri. Daman Shehu ya ce ai Allah bai ce zan sa Adamu ya zama khalifa na aljanna ba, a'a, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ashe aljanna an je wucin gadi ne don a nuna ma kai ɗan adam ka je ka ga gidan gadon ku, kai ɗan aljanna ne, aljanna gidan kakanka Adamu ne. Da haka sai dai in ka yi komawa ba, amma gidanku ne gidan gado, ka je ka yi gidan tun kana cikin gadonku, in ka dawo duniya da Allah zai aiko annabawa su kira ka zuwa komawa gidan gadon nan, sai dai in ka ki. Da aka saukar da Annabi Adam alayhi salam da sunan Sai Allah subhanahu wa ta'ala karimi ne, ai ko kai ka saukar da baƙonka a wani waje mai ƙawa, sai baƙon ya ka canja masa masauki, ka kai shi wajen da ba ƙawan, anya zai ce kai karimi ne kuwa? To balle Allah subhanahu wata'ala ya kai Adamu aljanna, yana cikin yana kuma ya saukar da shi ƙasa. A'a, ai karimi baya haka. To sai aka ce a'a, wani abu yayi don haka aka saukar da shi, an samu dalili. Yanzu Adam abin da yake ƙoƙari a yafe masa abin da yayi, ba maganan kwamfani aka saukar da, a'a, yanzu abin da ya koya yafe abin da yayi. To inda zai nuna maka alƙiyar sallam da ya sauko abin da ya ce, ya Allah ka mun gafara albarkacin bawanka Muhammadu. Allah ya ce, a'a, Adamu ina ka san Muhammadu? Tukunna bai zo ba, ba ya zo a cikin wannan jiki naka ba, ina aka san ya kake kamun kafa da shi? Ya ce, ya Ubangiji Allah, na ga a ko'ina aljanna an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai na tabbata bawan da ka haɗa sunanka da shi yana da girma a wajenka da yan kama kafa da shi za ka yi gafara. Allah ya ce gaskiya ne, ai Muhammadu kan ba don shi ba, da ban yi halitta ba, da ban halitti sammai ba, da ban halitti ƙasai ba, da ban yi kursiyu ba. Allah ya ta lissafi ke yasa mai makamin laulaka sallallahu alaihi wasallam. Ashe ke har annabawa suna ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu da yake ma da rabo sai Allah ya ɗauka ya ba mu, ya ce Muhammadu namu ne, kai mu ce alhamdulillah. Abinda annabawan Allah suke neman nan fa, mai tsadan nan fa, Allah ya ɗauka ya ce mu kuma ya ba mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ai sai godiyan Allah kenan. Saboda haka muke taruwa don mu gode wa Allah irin wannan ni'ima da ya mana, ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau zuwan manzon Allah ba shekara 100 ba ne, ba 500 ba ne, ba 1000 ba ne, bana maulidin da aka fara bana maulidi ne na shekara 1501. Bana maulidin da aka buɗe bana ran juma'an nan, to maulidin bana da za a yi ake yin nan shine na murnan shekara 1501 da zuwan manzon Allah cikin irin wannan rayuwa sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a Makka, yadda za ku yi ta yin wajen bakin malamai insha Allah. Ya shekara 40 Allah ya aiko shi. Allah ya saka shi namu da alheri dai. Shehu yake ta aiwon manzon Allah kaman ketowan alfijir, gari ya waye kenan, duhu ya kau, Muhammadu ya zo. Aiko shi kuma kamar rana ta fito, yanzu kan fa fawa ma ya zo, ba haske a hadda fawa ma ya zo. Ya shekara 13 a Maka ya san da aika. Wani dalili ya sa ya bar Makka ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam. Tun da ana zaman lafiya ne, ba yanda za a yi annabi ya bar Makka ya koma Madina. A shi ma sai aka yi irin wancan ɗin, cewa ana neman sa ne ma za a kashe a Makka. Da haka ya bar gari ya ɗauki ma ɓarauniyar hanya don a koya maka karatu. In ba haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji mai yaƙe yana cewa wayan mala'iku tatba'u, in ya tafiya mala'iku suke fa masa baya sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma za a ji tsoron wani hace a ɗauki ɓarauniyar hanya? A'a, ana nuna maka sababin rayuwa, a nuna maka baka karatu a rayuwa. Da haka ya ɗauki ɓarauniyar hanya. Da ya zo barin garin Maka ya dubi garin ya ce, ya Allah, ka sani ba garin da nake so a bayan ƙasa kamar wannan garin naka, ba don an fidda ni ba da ba zan bar garin nan ba, ya Allah ka sani, amma Allah ka kai ni inda ka fi so.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya kai shi Madina. Bana da kuma hansa Madina shekara 1448. Ya shekara 53 a Madina. To in ka ɗauko shekara 1448 ɗin nan ka ɗora a kan 53, ka ɗora a kansu, sai ya baka bana zuwan manzon Allah irin wannan rayuwa shekara 1501. Amma ga manzon Allah mun same shi, muna tare da shi, alhamdulillah. Ba makara ba. Wanda ya zo zamanin manzon Allah bai samu abun da muka samu nan ba, shi ya makara. A ce mutum ya zo zamanin manzon bai ga Muhammadu ba, a'a, marayan gidan Abu Ɗalib ya gani, ya yi asara. Ya zo zamanin manzon Allah bai bi manzon Allah ba, bai yi imani da manzon Allah, wannan ya yi asara. Da bai zo wannan zamanin ba da ya bi masa. Amma mu alhamdulillahi, ma'a tare da wannan dogon shekaru da dogon tsaka da ganzuwa Makka da Madina, amma Allah ya ajiye wannan alherin da muka zo ya ɗauka ya ba mu don mu masu rabo ne a wajen Allah. Da haka mu makara ba, alhamdulillah. Kar ka manta fa, samun mazaje da suka tsaya kan isar da saƙon manzon Allah nan fa shi ya sa muka samu da muka samun nan, har muke jin ga muka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An naɗe mana tafiyar, an jawo nesa ta zo kusa, ga muka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole shiga an naɗe mana su. To tsayawan bayan Allah nan wajen isar da wannan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saka musu alheri. Suka bai da irin wannan zama a zo a karanta mana tarihin manzon Allah, har yaro ƙarami ma wanda yake zuwa wajen maulidi ya san tarihin annabinsa annabi Muhammadu. Kaje yana karanta maka an haife shi a Makka, ya shiga abin Allah ya aiko shi, sunan babansa Abdullahi, sunan babarsa Aminatu, a ta har gashi an aiko shi, har ya karanta maka ayoyin da ya manzon sallan ya fara karɓa wajen Allah ya karanta maka. Kai har ya gaya maka shekara nawa ya a Maka ya san da aika ya kai kowa Madina. Duk wannan don dai kullum ya zama ana tare cikin tarihin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alheri. Ko manzon Allah shine abun koyi, shine wanda Allah ya ce ai koyi da shi. To in baka san tarihinsa ba, ya za ka kai koyi da shi sallallahu alaihi wasallam? Don haka da Allah masu sukan maulidi, da Allah su yi haƙuri su daina sukan maulidin manzon Allah. Duk mai sukan maulidi fa, da Allah ya zauna shi kaɗai, daga shi sai zuciyarsa, ya tambayi kansa, dan Allah me yasa yake sukan wannan taro ne? To in dai zai kai shi ga gano gaskiya, zai gane cewa watakila akwai ƙiyayyar manzon Allah a zuciyar ne. Don ƙa'idar soyayya, masoyi yana so a rinka ambaton sunan masoyinsa. Wannan ƙa'idar soyayya ce. Ta amma shi wannan bai abunda duk wani taro lafiya, amma daga an je za a yi taron maulidi, bidi'a, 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 bidi'a. A'a, duk saukar taron tararrakin nan ba ga bidi'a a cikinsu ba, sai taron maulidi. A ai da yake kuna cewa maulidi ibada ne, ƙwarai ko ibada ne. Wai to ina babinta a risala ko Izziya? Ai ba ce ba maulidi ba. Da yake ƙin manzon Allah ne a zuciyar, idon ba zai iya ganin babin ba. Ai babin maulidi shine babin farko a duk littafin musulunci, don babin tauhidi ne. Ai yanzu muka ce tauhidi, me kalmar tauhidi? Ban ji ba. A faɗa gaba ɗayan ji mana.
Ka ji ko? Da mai musulunta zai zo ya ce na zo musulunta, a ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ce a'a, shi la ilaha illallah kaɗai zai faɗa, an karɓe shi? Ai zai ce Muhammadu Rasulullahi ko? Ah, to ai Muhammadu Rasulullahi shine maulidi. Ka san wane ne Muhammadu Rasulullahi ne? Amfanin maulidi ke ka san wane Muhammadu Rasulullahi, aka ce Muhammadu Rasulullahi, ai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babin soyayyar manzon Allah ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Shehu yake mana wasiya cewa karfa ibadun ka su ruɗe ka. Wallahi makiyin manzon Allah ya bar ganin ya tara salloli ko zakka ko azumi ko haji. Shehu ya ce watakila in an je lahira fa ya kawo kayansa gaban Allah Ubangijinmu subhanahu wata'ala, in Allah ya duba cikin kayan ba soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watakila sai Allah ya ce masa tun da ba ka son nawa, ni ma ba na son naka, kwashi kayanka. Ta haka soyayyar manzon Allah shine ruhi da duk ibada. In ana so ibada ta yi amfani, a samu son manzon Allah a cikin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka malamu da alheri. Malam yake cewa imani sai manzon Allah ba wannan ina musu sallallahu alaihi wasallam, wannan kalmar misali da sauran ayyuka kamar lissafi. Ka samu 0 0 0 0 0 0, komin yawan zero nawa kenan? Bai sa ka maitawa. Ka samu aure 0 0 0 0 0 da yawa, a ce maka wannan nawa kenan? Babu, zero ne, babu. Amma da Allah ya sa akwai ɗaya, to zero sai ya amfani. In ka kare zero jikin ɗaya, ɗaya sai ya girma sai ya zama 10. In ka ƙara wani ziron ɗaya sai ya zama 100. In ka ƙara wani ziron ɗaya sai ya girma ya zama 1000. In ka ƙara wani ziron ɗaya sai ya girma ya zama 10,000. In ka ƙara wani ziron ɗaya sai ya girma ya zama 100,000. In ka ƙara wani ziron ɗaya ya girma ya zama miliyan 1. To cire ɗayan, sara nawa kenan? Babu. Ka samu 0 0 6, ka sa ɗaya a gabansu, miliyan 1 ko? To cire ɗayan, ga zero shida, nawa kenan? Babu. To duk aiki in ana so aiki ya zama akwai yayi amfani, a samu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu soyayyar manzon Allah ko kenan. Saboda haka sai mu gode wa Allah samun wannan jago da muka samu, suka ɗora muka wannan hanya ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alheri. Shi karka yi mamaki, muna ba wa shi mai sukan maulidi shawara ne don ya gyara. Wallahi mu so muke kowa ya gyaru ya zama sayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gyaru ya zama sayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda ya zama dole. Shi za mu ga wasiya shi mai sukan maulidin nan, shi da kansa ya zama da kishin zuciyarsa, me yasa yake sukan maulidi ne? Wai annabi bai yi ba. Sai ka tambaye shi da Allah, abu nawa ne wanda annabi bai yi ba daga wayewa kai, ba daga wayewan gari ba, daga faɗuwar ranar yau zuwa yanzu, abu nawa ya yi wanda manzon Allah bai yi ba? Wa san iyaka? Allah ya saka shi da alheri. Wataƙila ya ci dan wake. Shi wataƙila ya ci dan wake. Wataƙila ya ci doya. Wataƙila ya ci sakwara. Wataƙila ya ci tuwon masara. Duk manzala bai ci wayannan ba. Sai dai a Ai shi maganar ibada yake ce, sai ka ce mu je masallacinka, masallacin da kake sallah ciki, mu je masallacin. Ina ce dai ka yadda masallacin ibada ne ko? To mu je masallacin. In aka samu masallacin da rufi bugun kwano ko asbesto, bidiya. Manzon Allah da ya zo rufe masallacinsa, bayan ya gina masallacin, da tankan dabino aka rufa, har masallacin yana yoyo in an yi ruwa. Ashe in ka sa kwano ka yi bidi'a ke. In ka je katako azara ne, kamar kan sai mutum mun yadda, amma in ka sa kwano a kai, bidi'a. In kai fulo, bar maganan tiles, bar maganan carpet, a'a, fulo kawai in kai masallaci ka yi bidi'a. Don masallacin manzon Allah rairayi ne. Shi yasa wani lokacin an yi ruwan ma akan ga shatin taɓo in yi sujada a goshinsa. Balle ben gasa wuta, hasken lantarki. Ai da yake kace kai sai an yi wai sak, haka suke jago? Wai sai an yi sak. Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi kansa sa hasken a masallacin in irin karatunsa ne, shi ya bidiya ne. Don Tamimu Dari ya yi tafiya ya ga kendir, sai ce kai, wannan ya kamata a zo a sa masallaci. Sai ya sayo ya kawo Madina, sai ya zo da daddare ya kunna cikin masallaci. Da manzon Allah ya fito ya ga hasken masallaci ya yi haske, sai ya ce kai, wa ya haskaka mana masallacinmu, shi ma Allah ya haskaka masa makwancinsa a kabari. Kaga ba za ce je nemo ba, in dai cewa shi ma za ce ya bidiya kenan, haka ne, tunda shi ma ya nemo ne ya kawo, ba sa shi ba. A manzon asalin ya masa kai, har manzon Allah ya ce da ina da ya budurwa da na baka ka aure, saboda jin daɗi abin da yi. Da haka yanzu in ka so mu ce sunna, ba mu yadda kenan in mun ga lantarki ya zama bidiya. A mu ga kendir a masallacin ka shine sunna, balle kafet, balle tiles, balle sifika. Kuma yanzu kan ce wai abun da suka maulidi wai ya zama kamar Kirsimeti ne, ai an koka masu yin Kirsimeti kenan. A'a, Allah gafarta malam, abun da ya haɗa Kiristoci faɗa da Allah ba yin Kirsimeti ba ne. Ko kai musulmi yanzu kai yanka ranan ayo Annabi Isa, kace kana gode wa Allah ne da Allah ya yi Annabi Isa, sai Allah baka lada. Don Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ce cikin azumin rusuli. Kuma in mun samu masallacin ka da hasumiya, to kai ma ka irin namun kenan. Don hasumiyan masallaci ba a fara shi ba sai da aka buɗe Damashka, sai aka samu Kiristoci sun yi cocinsu da hasumiya. Sai aka ce ai wannan ya kamata a rinka yi wa masallaci. Da aka yin hasumiya a masallaci wajen Kiristoci aka koya, a coci aka fara yi a masallaci. Da haka don kasancewa duk mai suka maulidi bidiya bidiya bidiya, kawai kin manzon Allah ne. A'a, abun da ake kira bidi'a wanda ake zagi shine abun da bai da asali a shari'a. Shari'a ba ta goyi bayansa ba. Amma hadisin manzon Allah ne yake cewa man sanna sunnatan hasanatan Falahu ajruha wa ajru man biha ila yawmil qiyamah. Yace duk wanda ya sannanta wani sunna, aiki mai kyau. Ashe kenan in kai aiki mai kyau wanda musulunci ko da ba an ya gaba ba, manzon Allah ya ce Allah zai baka ladan aikin da kai, wanda ya koya a wajen ka yayi shi ma Allah ya baka ladan koyi da yana irin aikin ka. Dan haka dan Allah mu zauna lafiya da junanmu, mu riƙa yafe wa junanmu. Abin da baka sani ba ka ce Allahu alamu, ba ka ce wai duk abin da baka sani ba kyau. A'a, manzon Allah shi kaɗai ne yake da jan biro. In yace mai kyau mai kyau, yace mara kyau mara kyau. Amma wani malam fahimtarsa, don ka yi fahimtar ka, kar ka ce fahimtar kowa ma ba shi, a'a, ka riƙe naka, shi ma riƙe nasa. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Shehu ya ce kaman tanda ne fa, aiki a duniya kaman tanda ne, sai an je lahira za a buɗe tandar. In ka ce ni ban ci ba, kai wa ga maka ci? Wato in ka ce nawa ba kyau, to kai wa ya gaya maka nakan mai kyau ne? A'a, mu yi zato, mu yi aiki mai kyau wanda Allah ya ce mu yi, mu yi zato alheri wajen Allah. Mu haɗa kawunan mu, mu zauna lafiya da junanmu. Irin wannan rabe-rabe ya wahalar da musulunci, har yake cewa maƙiya suna ganin daman mu, musamman ƙasan mu nan. In gano shekarun baya, lokacin da ba fara irin wannan zage-zagen ba, ya zama wanda baya sallah ya fi ganin mutuncinmu a lokacin fiye da yanzu. Ta kai wanda baya sallah zai sa kaya irin namu, ya sa babban riga, ya sa zanna bukar, baya so ma ya ji an ce shi baya cikinmu, saboda ganin mutunci da girmu da yake gani. Amma aka haɗa baki da wayansu shi yana kyau su laran baya don a zo a tarwatsa wannan alheri. Amma dai wa ya ballahu ina ta walau kai kafiruna, za su yi ta yi kuma ya zama aikin banza suke yi. Ya ishe ga dai masu kan maulidin nan, da sun san sukan maulidi zai kawo maulidi karɓa irin wannan, da ba su yi ba. Na tabbata wanda ya zo maulidi bara a nan da muke zaune, ya zo bana, zai baka shaidan cewa na bana ya fi na bara. Allah ba haka ba ne? Ina mai suka? Ya yi aikin banza kenan. Saboda haka mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara son masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya mana gamo da zakar katar ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kar mu yi wasa da abin da Allah ya bamu, mu sa haƙuri, mu ciza, mu zama na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya sosai wajen bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shehunan mun nan dai Allah ya ba mu su abun koyi, wanda suna bin hanyar manzon Allah ne sau da kafa. Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mai ɗariƙan mu, da ya zo tun kan ya kai shekara 7 ya da Qur'ani. Wato saƙon da manzon Allah ya kawo wa duniya daga Allah nan, kafin ya kai shekara 7 ya haddace saƙon gaba ɗaya, radiyallahu anhu. Kuma gashi balarabe usul jikan manzon Allah, amma duk da haka bai zauna ba, sai ya fita kuma neman ya san me saƙon ya ƙunsa. Don shi ba larabci ne kaɗai yake sa a gane saƙon Ƙur'ani ba. A'a, malamai suna gaya mana cewa in za ka iya karanta aya ka cewa aya a ganina, malamai su yadda su karɓa, to akwai fanni-fanni na ilmomi wajen 16. Kowane fanni sai ya zama kamar yaren garinku, wato ka iya shi kamar da ka yaren garinku, sannan a yadda ka ce wannan aya a gaina kaza take ne, sannan a karɓa. In baka samu wannan ba, ka huta da haka, ka ce malam wani ya ce, shi kenan kai ka huta.
Ka koma wajen malamai kenan. Na yi radiyallahu anhu, gashi ya bayar usul jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko ya fantsama neman ilimin da yasa gane Qur'ani ya zo da shi. Kan ya kai shekara 21 radiyallahu anhu, duk ilimin da malami zai karanta a ce masa malam Shehu Tijjani ya haddace da ka, radiyallahu anhu. Sai ya zama in zai ba da fatawa ba sai ya koma littafi ba, radiyallahu anhu. Ya zo Tunis cikin tafiye-tafiyen da ya yi a kan hanyar sanar zuwa aikin haji, ya sauka Tunis, ya shekara guda a Tunis. Da Allah ta shi bayyana shi, sai wani bawan Allah ya zo masallaci ya zubar da kuɗinsa. Da ya koma gida sai ya tuna ya zubar da kuɗi, sai ya da masallaci neman kuɗin nan. Wani bawan Allah a cikin masallacin na zaune, sai ga wannan ya je ya da sai malam ya na gana kai aka kawo, ce wallahi kuɗi na zubar, kuma nan na zubar, ga inda na yawo layi ne sana kayan da na zubar. Sai ya ce ya suke? Eh, suna cikin jaka iri kaza kuma kaza ne. Ashe wanda ya tsinta sai ya dago ya sa suka kashin ciye, sai dago ce su ne wannan, ya ce su ne kuwa, ya karɓa da sauri, ya ce kai kuwa ɗan aljanna ne. In ya ce in wannan da ya tsinta masa kuɗin nan ba ɗan aljanna ba ne, ya saki matansa sau uku. Da ya koma gida sai fatawan ta dawo masa, an ce ba wanda yake sanin ɗan aljanna sai Allah. To yau gashi ya ce in wancan ba ɗan aljanna ba ne ya saki matansa uku, mata ta saku uku kenan fa. Shi kuma ya je na son matansa. Da aka bai ta mai ko za mafita wajen malamai. Idan mai malam wannan malam ya ce mata ta saku, yadda zai kama. Afwan. Sai ya tada wa abokinsa, ya ce na shiga hali, ka ji kayan da yake ciki. Ya ce ai kuwa akwai bakon malami da ya sauka Abul Abbasi, ina ganin in ka je wajen za ka samu waraka. Sai ya tafi wajen Shehu Tijjani, ya karanta wa Shehu Tijjani labarinsa. Shehu Tijjani ya ce masa ka je ka riƙe matanka ko sau ɗaya ma ba ta sauko balle sau uku. A'a, lokacin da yake ba irin wannan lokacin ba ne, lokacin kowa yana ƙoƙarin ya gane me Allah ya ce ainihin abin da Allah ya ce ai. Da haka malamai da suka ba fata wannan sai suka je suka faɗa wa sarki, nan kai dare mun ba da fatawa, amma baƙon malamin nan ya ba da fatawa ta saba da tamu, muna so a kira shi ya zo ya kare kansa. Malamai suka taru, aka kira Shehu Tijjani, a karanta abin da aka faɗa, sai ya ce haka na faɗa. So ya to ina ka samu wannan? Yace fi kitabillahi. Ka ji ba? Fi kitabillahi, cikin Qur'ani. Wato an samu kayan aiki har an fidda wuri da Qur'ani, akwai kayan aiki radiyallahu anhu. To ga zan malami fi kitabillahi, wato suna su ji Qur'ani kam ai alhamdulillah suna zo haddace shi, suna yi su ji na samo. Sai ce Allah ne yake cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa yata hawa. Ai wannan wanda ya ce dan aljannan nan, ai ba shi ne ya ce dan aljanna ba ne, Allah da kansa ne ya ce wannan mutumi dan aljanna ne. Saboda Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah a tambaye shi ina ya samo kaza, ina yayi kaza, jin tsoron wannan ya ƙi yin abun da zuciya take so, Allah ya ce wa ɗan aljanna ne. Sai ya da Allah jama'a, zuciya tana son kuɗi ko ba ta so? Ban ji ba. To wannan bawan Allah me yasa ya mayaro mai kuɗi kuɗinsa bayan zuciyar ta son kuɗi? Tsoron Allah ko? To Allah ce ɗan aljanna ne. Malamai suka ji daɗin wannan fatawa, suka ce kai, fatawan malamin nan ta fi ƙarfin a rubuta da baƙar tawada, ya kamata rinka rubuta ta da ruwan gol. Shi yasa ai Da almajirinsa Aliyu Harazimi ya tara fatawoyin Shehu Tijjani, sai ya sa wasu littafin Jawahirul Ma'ani, ma'ano golagolan ma'anoni. Shehu Tijjani kenan fa, radiyallahu ta'ala anhu. Sannan bayan an yi ilmin, ba tsaya nan ba, kashin kayan Tunis, malamai suka ce wa sarki, ranka ya daɗe, a garin nan ba mu da malami kaman wannan, da haka muna roƙonka ka roƙa mana shi ya zauna a garin mu riƙa ɗaukan karatu a wajensa. Sarki ya yi da yurjan takarda, malamai sun roƙe ni in roƙe ka, ni ma na shiga cikin roƙon, ni ma ina roƙonka, ka tsaya a garinmu nan, ka ci gaba da ba da ilimi, za mu baka masauki, za mu baka masallaci, kai har albashi za mu maka. Yau ya biya Allah da yake na ga maka kai aikin haji, zai tafi aikin haji ne, da yake na takardar sarki, sai ya ce wannan takarda ba ta da amsa, tunda sarki ya roƙa ba zai ce wa sarki a'a ba. Amsan takardan da gari ya waye sai ya samu ko ya bar Tunisa, ya hau jirgin ya tafi Misra, radiyallahu anhu. Irin shi wannan fa kenan fa. Sannan ya bi malamai masu ismullahi azam, waliyai, yana musu hidima shekara 25, ga 21 na karatu, ga 25 na hidima, radiyallahu anhu, 46. To nan ne fa Allah ya naɗe masa, ya samu ya ga manzon Allah ƙuru da ƙuru. Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko? Wato tun yana neman labarin manzon Allah ne, ya haddace Qur'anin da ya kawo, ya nemi ilmomi ya da yake fasa Qur'ani ya haddace, kai ya bi malamai ko masu koya masa yaya ake aikin. Dama haka ganin karatu yake, a koya maka karatun, ka san karatun, a koya maka don me, wato don wa kake. In an koya maka karatu don ka san ibada ne, da haka ibadan da za ka yi sai a koya maka don wa za ka yi ibada. Sannan a samu malamai na gaba su koya maka don me za ka yi ibada. Ka yi karatu don ka san ibada, in ka zo ibada koya maka don wa za ka yi, sannan ka samu malami na ƙarfi ka shi kuma don me za ka yi. To wajen koyon don me za ka yi nan ne bai shekara 25 yana neman ya yi tarbiyya, ya wusuli, don ya ga don me ake bautan Allah. Malai suna fassara mana wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sallu kama ra'aytumuni usalli. Wannan hadisin mai karantar da zahirin ilimi sai ya koya maka abin da ake so ka yi tsarki irin yadda manzon Allah yake yi, ka yi alola irin manzon Allah yake yi, ka yi zo ka yi sallah da rukunanta da farillanta da wajibanta da suna da mustahabban da yadda manzon Allah yake yi. To wannan shi iya abu da zai koya maka kenan. In ka samu malamin makamul iman, shi ko sai ya koya maka don wa za ka yi sallar nan, ka yi don Allah. Shi makamul ihsan wali yake nan, don me kake aikin? Shi ma sai akwai shi ma don me ɗin ma ka yi don Allah shi. Ka zama na Allah gaba ɗaya kenan. Komai naka zama na Allah ne. Yadda makaranta manzon Allah yake faɗa, wa inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil la sharika lahu. To kai ma ka zama haka. Kaga hadisin ya zo kenan, kowa ya baka irin ilminsa a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai radiyallahu anhu bi wannan malamai kenan 25 yana musu hidima, sannan bai samu ya ga manzon Allah ƙuru ƙwallo samu gansa. Yanzu ya wuce maganan cewa neman labarin manzon Allah, a yanzu ga ya ga manzon Allah ne.
Gani kuma ya kori ji. Saboda haka yanzu kam duk abin da zai yi ba fatawan malam zai tambaya ba, annabi zai tambaya. Ya Rasulullah, ya ake yin kaza, ya za a yi kaza? Sallallahu alaihi wasallam. Ashe an yanke maka zango kenan, dan uwana Batijjani. In ka bi Tijjaniya fa shekara 1400, ai da 186 duk an yanke maka su. Yau ga Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ƙuru da ƙuru. Zo ka kama shi, kaga wanda manzon Allah, ka kama wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda abu muke da samun misali ta towa, dan haka kake ganin ana mana wasiya, duk wanda bai karɓi Tijjaniya ba yayi ƙoƙari ya karɓa. Duk fadaɗin zuman da ake gaya maka, matukan baka ɗanɗana zuma ba, ba za ka iya sanin daɗin zuma ba. Duk yadda za a baka labarin zuma akwai daɗi ko daɗi, duk labari za a baka. In kana so ka tabbatar da sai ka ɗanɗana, to haka Tijjaniya zauki ne. Duk yadda za a gaya maka ya take da daɗi, in ba ka karɓa ba, ba za ka iya jin ya take ba. Da haka duk wanda bai kai ƙoƙari ya karɓa, ya ji daɗin da muke jin nan. A nan ya maka zango kullum kana cikin istighfari. Da sami zan la ilaha kullum kana ga zuciyarka tana fresh, ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da muke cikin wasu haƙuri mu ciza, mu zauna lafiya da junanmu, mu kiyaye abin da Allah ya bamu. Ba abun da ya zama bala'i irin wannan zamanin da muke ciki, kaman kana batijjane, ka rinka jin wani batijjane ɗan uwanka a zuciyanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba masifa kaman wannan. Saboda ta hanyar da Shehu Tijjani na yana zai ce masa, na ɗauki sahabbanka na sa cikin sahabbaina, na ɗauki almajiranka na sa cikin almajiraina, na ɗauki fuƙara'unka na sa cikin fuƙara'una, amma jin zafin ana dukansa, me kai a jikinsa? Me kai a jikinsa? Daga cewa na ka kai zafi, balle Allah da shi ya kayansa gaba ɗaya, ka taɓa kayansa subhanahu wata'ala. Kuma Allah ya ba mu karatu don mu gane haka. Annabi Musa alaihi salam, Ƙaruna ya masa laifi. Sai Allah ya ba wa ƙasa, Annabi Musa Allah ba shi ƙasa, duk abin da ke ta masa. Sai ya ce ƙasa ta haɗiye shi. Tana haɗiye shi da dukiyarsa gaba ɗaya. Ƙaruna karagi, Musa ka yi haƙuri, ka dubi zumunta ka yafe mini. Har sai ya durmuyar da shi gaba ɗaya ƙasar. Sai Allah ya ce wa Musa, Musa, ka san sau nawa Ƙarunu ya kira sunanka yana neman ka yafe masa, baka yafe masa ba? Ce ban sani ba ya Allah. Allah ya ce Musa, Ƙarunu ya kira sunanka ya Musa, ya Musa sau 70 don ka yafe masa, amma ba ka yi ka yafe masa ba. Da ni ya kira sau ɗaya, da na yafe masa. Sai Allah ya ce Musa, ka san me yasa baka yafe masa ba kai? Don ba kai ka yi shi ba. Ashe Allah baya so a ta masa halittarsa. Manzon Allah ya wannan karatu sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta kulle kyanwa, ta hana ta abinci, ta hana ta fita da yin kiwo da samu abinci, hannun wa ya kashe wannan kyanwa? Sai Allah ya gaya mana bakin manzo sallallahu alaihi ya ce Allah sai ya azabtar da wannan mata don ta azabtar da kyanwa. To da Allah an ta samu ba guga, sai ya shiga cikin rijiya ya sha ruwan. Da ya fito sai ya ga kare na lallagi na haki a gefen rijiyar. Ya sai ya gane cewa abun da ya dame shi ne ya damu wannan kare, kishi yake ji. Sai ya koma rijiyar ya ciko ruwa a cikin kufinsa, ya kawo ya ba kare ya sha. Sai manzon Allah ya gaya mana, sai Allah ya gode masa don ya shayar da kare, Allah ya sa shi a aljanna. Da Allah an shayar da kare, Allah ya ji daɗin shayarwa har ya gode ya sa wanda ya sa aljanna. Da ɗan adam ne baka shayar, da musulmi ne ka shayar da yake nan. Ashe kullum mu dawo mu ɗauki halayen musulunci, kullum yanzu tunaninmu an fahar da bayin Allah ba cutar da su ba.
Kuma in ga wani ɗan uwanka ya shiga wani hali, a'a, ba dariya za ka masa ba, ka masa addu'a Allah ya yi masa. Hausawa suna da wani misali, amma shi musulunci ba wannan ne misalinsa ba. Wai maza suna cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa wa naka ruwa. Wannan Hausawa ne suka faɗa, amma shi musulunci inda zai gaya maka, sai ya ce maka in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka taimake shi kashewa. Ba wai kai ka tsira ka sha, a'a. Don manzon Allah ya ce, unsur akaka zaliman kana aw mazluman. Manzon Allah ya ce ka taimaki dan uwanka, ko ana zaluntansa ko yana zalunci, ka taimake shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, in ana zaluntansa kam na sai da ya taimake shi, to in shi yake yin zaluncin fa? Annabi ya ce ka hana shi zalunci, ka taimake shi. Ashe kenan mu riƙe junanmu nasiha wajen gyaran hali. Idan wanka ya shiga wani hali, ka masa nasiha, ka masa addu'a Allah ya yi masa. Allah ya rufa masa asiri, kai ma ka rufa masa asiri. Wajen rufin asiri, Annabi Musa a zamaninsu suka nemi ruwan sha, suka yi addu'a, suka yi addu'a Allah ya kawo ruwan sama. Kwana 40 suna addu'a Allah bai kawo ruwa ba. Ka san shi Musa da yake magana da Allah, sai Allah ya ce da Musa, ka san abin da ya sa mu kawo ruwan nan ba? Ya ce ban sani ba Allah. Akwai wani annamimi ne a cikin ku, wannan annamimi shi yana in kawo ruwa. Sai Musa ya ce to Allah, tun da an san shi ba sai a gaya mana shi mu fidda shi mu samu ruwa. Sai Allah ya ce to ai an yi annabimancin kenan, in na gaya maka wane ne shi, shi ma na maka na ani abin da hana annai kenan. Sai ruwa ya zo, sai Allah ya ce Musa, wannan annabimin nan yau ya rasu, yau kan na ba da ruwa. Sai ya ce ya Allah, ya zan in gane shi? Sai ya ce ka je ƙofar masallaci ana jana'izansa. Sai ya je ya samu ana jana'izan gawa 70. Waye kenan a cikinsu? Allahu alamu. Da haka ɗan wankan mu rinka rufa junanmu asiri, don kai ma Allah rufa maka naka asirin. Ka nemi ɗan wanka gefe ka masa nasiha. Abun nan gashi gashi ga yanda yake. Me yiwa ma kai ne baka san me yasa ba, me yiwa sai maka wani bayani, oh ayya, to ya ai ban gane ba ne ba. Shikenan. Sayyidina Usmanu yana zaune, Umaru ya zo wucewa ta wajensa, sai ya masa sallama, sai bai amsa ba. Bai kama ita faɗa ba. A'a, sai ya wuce wai Sayyidina Abubakar ya ce, ya kalimatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na wuce ta wajen Umar Usman, na masa sallama bai amsa ba, dan Allah ya kira shi ya tambaye shi, na masa laifi ne ya ki amsa sallama na? Sayyidina Abubakar ya aika ya kira Usmanu, da ya zo ya ce Umaru ne ya ce ya maka sallama baka amsa ba. Ya ce wallahi ban gan shi ba ma, balle yi sallamansa. Kaga da wani ya ji Allah sai ya riƙe zuciyarsa, na yasa Usmanu ya ki gaba ya shigo. A'a, sai ya je ya gaya na gaba, da ake ya ce wallahi ma ban gan shi ba, ban ga wuce ba, ban yi sallamansa. Shi ya wuce. Irin halin da ya kamata mu ɗauka kenan, mu zama lafiya da junanmu, mu ɗauki halayen musulunci, mu mai da shi riga. Kowa ya gama wajen mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mun samu gyaran da ake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kuma Allah ya jagorori masu tsayawa kan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu koyar da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mun da alheri. Shehu Ibrahim abin da yake cewa, kai ne Shehu Tijjani kam, Shehu Ibrahim shigo da yazo abin da yake cewa, ni in ka ganni ina tafiya ma manzon Allah ne a gabana, shi nake bi sau da ƙafa, inda ya daga gaba nan nake takawa, in ya sauka kuma ni ma tafiya ta ƙare. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa ya'lamu fa masiru ba'idu. Wallahi da gaje wa'in suna ƙaryan sunna sunna sunna, wallahi shehunan mun nan su ne malaman sunna, su ne suke tafiya kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa shehu mu da alheri. Su shehu mu sun sa Shehu Ibrahim a gaba, su kuma ina ya taka su taka, tun da shi ya taka inda manzon Allah ya taka ne, su ma su taka inda ya taka, inda manzon Allah ya taka kenan. Haka yake tafiya kenan. Allah ya saka musu da alheri. Yana ba da ika shehu mu wani almajin Shehu Ibrahim a ƙa'idan Senegal, kowace family tana da malaminta wanda tana saurara masa. To sai wani family shehu shine malaminsu. Allah da ikonsa sai wani mai kuɗi ya rasu cikin family. Mai kuɗin nan kwashe bawa ne, ba ɗa ba ne. A ƙa'idar musulunci kuma in bawa ya rasu dukiyarsa ba ‘ya'yansa ne za su gada ba, da shi da ‘ya'yansa gaba ɗaya kayan masu gidansa ne, iyayen gidansa. To yanzu shehu ne malamin wannan family. Ya za a yi? In hana ‘ya'ya gado za su kai ƙara wajen hukuma, babansu ya mutu an hana su kayan gado babansu. Amma da yake shehu yana so a musulunci wannan zala ya koyar, sai ya je wajen iyayen gijin wanda ya rasu. Ya ce muna jin jita jita cewa wani bawanku ne, suka ce ƙwarai kuwa bawanmu ne, da yake da kasan zuwa abin da ya zama. To wani amfani yake muku? Ce ai kaga yadda yake, wani amfani mina ma zai yadda ya mana wani abu. Sai to tunda ya muku amfani a duniya ba, ku yanta shi mana, ya muku amfani a lahira. Manzon Allah ya koyi yanta bawa, suka ce mun yanta shi, shikenan. Tunda ya zama ɗa yanzu, sai ƴaƴan su gaji dukiyarsu. Shehu Ibrahim kenan ba. Wajen ɗabbaka sunnan manzon Allah, me manzon Allah yake so a yi. Irin malaman nan fa kenan. Wajen tsayawa, Allah ya saka wa shehu mu na Bauchi da alheri. In ka gan shi duk taharrukat nasa yana koya maka ya manzon Allah ya rayu, duk motsinsa. Akwai wani babban malami, malamin hadisi ne a Saudiya, da ya zo malaminsa ne ya aiko shi ya zo ya halarci maulidin shehu namu na Bauchi. Allah da ikonsa, ina yi wa takun farin cikin wannan hikaya. Sai ya zo sai ya samu shehu ya riga ya gama maulidin Bauchi, ya fara fita rangadin da yake yi, har takun an zo da shi, shi bakon. An zo irin su Ibro, shi ya zo Ibbi, ta Wukari, takun lokacin haka shi yake raba maulidin wajen. To an shigo da shi wajen nan shine. To da ya zo ya ga yanda shi yake motsi, ya ce in mun zo mun tsaya a waje ba sanarwa ake ba, nan da zai ga mutane sun kewaye, jama'an ta an kewaye motar shehi, kuma ana tsaya sai shehi ya fara wa'azi, ya fara isar da saƙon nan. Ya ce ashe mun je muna kurkuku ne, ba aikin musulunci muke yi ba kenan. Dan haka ya nemi ma gaba ɗaya ya kaure ya dawo Najeriya, shi ma ya koyi irin wannan aikin da shehu yake yi. To shi ne za ka je yana cewa wa'insu hadisan da suka karanta ba su yi tsammanin za su gansu a aikace ba, sai da ya zo ya ga shehunmu na Bauchi, ya ga shehu irin wannan ga suna aikace ana aikata da hadisan. Irin malamin fa kenan. In ka ɗauki rayuwansa na rana ya ishe ka karatu, ana koya maka hadisan manzon Allah aikace. In an kira sallan asuba, akwai lokacin da ta kai in a ƙa'idan masallacin gida In an kira sallan asuba na farko kafin asalatu za a sa karatun Qur'ani har lokacin asalatu, a zo a kira kuma sallan asalatu, a sai da karatun Qur'ani kafin liman fito a yi sallah. Sai ta kai akwai lokacin da an kira sallan farkon nan aka daina sa karatu, don daga an sa karatu shi zo fito. Da gaji karatun Qur'ani to an sa lafiya lokacin sallah yake nan, wani sai fito ya zo masallaci ya zauna, yana masallacin lokacin asalatu yayi a kira asalatu, yana masallaci yana zo yana jira asalatu. Bayan asalatu a jira mamu a ran ba da lokaci kenan, sannan a tada sallah ya sallah asuba. Ko ba za a koma gida ba, haka za a zauna a yi askaran da aka saba sai na ta fito. Lokacin da jiki ya ƙarfi, in ran da fito sai ya yi lafiya raka'a biyu. Ana baka karatun cewa da farko an baka karatun jiran sallah a masallaci. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo masallaci yana je kamar yana sallah ne. Da haka an baka, an zo an jira sallah a masallaci. Sannan an baka karatun takowa a zo masallaci, don inda yake da za a yi sallah ko ba lafiƙa zai ji illa zai daga murya, amma haka zai tako ya fito masallaci. Akwai a maka takun zuwa masallaci, shi ma ka ɗauka wannan karatu ne. Sannan a baka zaman zikiri bayan sallah asuba. Hadisi manzo sallallahu alaihi da yake cewa ka zauna bayan sa kana zikirin Allah har rana da fito, ya bi aba guda da cikin duniya gaba ɗayanta. Kuma bayan rana da fito a jira za a iya yin nafiya raka'a biyu, nan ma ba karatu. Manzon Allah yana cewa in kai sallan asuba da jam'i ka zauna a masallaci kai zikirin Allah har lokacin sallah ya shigo da nafila, ka tashi kai nafila raka'a biyu, Allah zai baka ladan umra da haji. Da haka an baka wannan karatun ma. Sannan an koma gida azhar, za a yi sallan azhar, a yi sallan azhar tare da jama'a. Wai lokaci ma ya fito sai ya sa wani ya sallah. Duk da lokaci a muhimmancin fa a fito a samu jami'in sallan ba shine ba duk a zo a yi limanci ba ne. Sannan an sallan azhar ɗin nan haka zai zauna a masallaci. Nan ma don kar ka yi tsammanin zaman na kawai ne, sai ka je yana tambaya uku ta yi, 3:30 ta yi, huɗu saurana. Wai ana baka karatun ba zaman kawai ba, ana zaman jiran sallar la'asar ne. Da haka shi ya manzon Allah ce jiran sallah kamar ana sallah ne. Ko wani abun mamaki ba, wannan zaman da ake yi a wajen ma fa ba wai zama haka kawai ba ne. In dai ba wa'azi ake yi ba, in ba na sai ake wa wani ba, to bakin ko salatul fati ne ko karatun Qur'ani. Amma duk da haka kuma an ga zaman ma ko da ba yi wannan ba ibada ake yi. Sannan a yi la'asar, a koma mangariba ma a sake fitowa mangariba, a yi sanarwa da jama'a, a yi wazifa da jama'a, a yi katun izu biyu na Qur'ani. Wani na zan ce wani turar Qur'an ɗin nan shi ma a koya maka ya ga izu biyu da Qur'ani. A yi sallan isha'i inda baki a yi wa'azi, a yi faɗakarwa. Wannan fa wai kullun rayuwan kenan. Da Allah in kana neman wanda yake bin hanyar manzon Allah sau da ƙafa, in ka sami baka samu ba. Irin malaman namu fa kenan. Saboda haka muna mu godiyan Allah, ina da mu yi riko da hannayenmu, mu zauna mu riko da wasiyoyin da suke mana, mu bi, shine hanyar tsira. Allah ya saka musu da alheri, mu kuma Allah ya taya mu riƙewa, Allah ya taya mu bin hanyar su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon aiki da wasiyoyin su har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu, Allah ya saka musu da alheri. Kan shiru masu yabo su yi yabo. Har yanzu zan dawo cewa duk wanda bai karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani ba ya kamata ya karɓa, musamman irin wannan zamanin namu fa. Kar ka yadda ka ji cewa masu cewa ɗariƙa ba kyau, ɗariƙa ba kyau.
Wallahi duk wanda ka ji yana yawo yana cewa ɗariƙa ba kyau, to muƙaddamin shaiɗan ne. Istahwaza alaihimu shaiɗanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaiɗani. Duk wanda zai hana ka zikirin Allah, to wannan muƙaddamin shaiɗan ne. Ana ba da hikaya wajen wa'azi, wani dattijo da asuba zai sallah asuba, sai ya zame ya faɗi. Daga faɗuwa sai ya ga wani saurayi ya ɗaga shi, sannu baba, sannu, sannu baba, sannu baba. Sai saurayi ya ce wa dattijo, "Dafa ni in kai ka masallaci." Ya ce, "Zan iya zuwa ta saboda tsoron kar ka sake faɗuwa, dafa ni in ya ba kuma zan kai ta, dafa ni dai." To kai wane? Ta ba zan gaya maka ba. Da ni ko wannan ban san ka ba, da makon ka ba. Yace to mu je masallaci, in mun je zan gaya maka ko ni wane ne. Sai ya dama shi. Da ya sawo da zarge shi masa ya jiyo ce wane? Yace shaidan ne. A'a, yace shaidan mai hana zuwa sallah, yau kuma shi ne jagora zuwa masallaci sallah. Sai ya ce masa, eh, ai da ka zame ka faɗi ne, sai Allah ya yi wa rabin garin nan gafara. Wai sai ya yi tsoron kar ya sake faɗuwa a yi rabin gafara, shi ne da ya sallarsa.
Allahu Akbar.
Saboda baƙin ciki, saboda mugunta. To irin wannan shi ne zai bai ka yi da Tijjaniya. In zai bai 100 da safe, 100 da yamma, 30 cikin jama'a. Ai ba zai ba sai ka fi ƙarfinsa. Za ka yake da waliyansa shi ma suna yawo suna hana zikirin Allah. Shi wanda zai koyar da kai zikirin Allah yana aiki ne isar da saƙon manzon Allah, isar da saƙon Allah. Don zikirin Allah, Allah ne ya ce a yi. Istighfari Allah ne ya ce a yi. Salatin manzon Allah, Allah ne da kansa yake yin, mala'ikun sai kuma ya kira a zo a yi. Tijjaniyan ko kenan ya kanta kenan. Kira shi yake gaya mana, duk wanda kaji ya ce maka Tijjaniya ba kyau, to ka dube shi da kyau, shi ne bai da kyau. Matijjaniya, da za ka tize shi, da Allah ka zo ka nuna mana mana meye ba kyau a ciki. Inda zai kare ce bidi'a ne, annabi bai yi ba. Wannan maganan kuma ta bi ta farkon muni, cewa annabi bai yi ba. A'a, da Allah yanzu akwai musulmin da zai ce annabi bai istighfari ba? Akwai musulmin da ya ce annabi bai salati ba? Akwai musulmin da ya ce annabi bai zikirin Allah ba? Wai ko wanda zikirin ne kam? Shi ne malamin zikiri ya. In kuma wai kana nufin wai ya zo ya yi ɗariƙar Tijjaniya iri na irinka. Wai, ka san Muhammadun kuwa? Annabi Muhammadu? Shugaban waliyai, shugaban annabawa, shugaban ulul azmi rusuli, kai inda yake ma ba wanda ya isa ya kai inda yake. Kowa na bayansa. Sannan ka ce wai ya dawo ko ya zama almajirin wali, ka san ne Muhammadun kuwa? Ai kama Shehu Tijjani da muka yi ma don ya ja mu ya kai mu wajen manzon Allah ne. Ai da mun zo zamanin manzon Allah muka zama sahabbansa, ai Tijjaniya ta huta, mun zo inda muke nema ai. To me yake nan ba kyau a ciki? Allah ne ya ce a kama ka biyo hanyar wanda zo hanyar dawo zo ga in ta bi sai da ma'ana bai layya. To, saboda haka dai ka sani cewa rashin rabo ne. Duk wannan ya riƙe Tijjaniya rashin rabo ne. To kai muna maka wasiya ne, kar ka zo cikin marasa rabo, a ka zo ka shiga. Don Ƙur'ani Allah ya saka wa Shehu da alheri. Mu da riƙe wani Tijjaniya ba sai an koma tafsiri ba. A ayan ce ɓolo ɓolo za ka yi tana maganan aikin Tijjaniya. Lazimi kan ma sai da Ƙur'ani ya kama suna, wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu haqqa biha wa ahliha. Ashe in ga lazimi ka aikin sahabbai ne, Allah ya zawo su a zikirin Allah. Zikirin Juma'a Sai da Allah ya kira a lokacin, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati fas'au ila dhikrillahi wa za ku salatu fantashiru fil ardi wa wazkuru llaha la'allakum tuflihun. Malai suka ce izkura na farko da aka ce, izkura na farko da aka ce ana nufin sallan juma'a ne. Amma na ƙarshe da aka faɗa, wato bayan an je da an hana zuwa kasuwa, to an gama sallah, Allah ce yanzu an yadda kowa ma ya je aikin sa inda ya saba. Wasu mun fadlillahi, amma bakar a manta a dawo a yi zikirin Allah da yawa. Zikirin mai kenan? Zikirin juma'a kenan. Shi za ka samu Sayyida Fatima radiyallahu anha zan juma'a in ta yi salar la'asar ba ta sake magana da kowa sai ta faɗi, zikirin Allah take yi. Lazimi ko lokacinsa da yanda ake yin sa sai da Qur'ani ya kawo. Waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa dun jami'a gamira wa mai gudu da sarku min gafilin. Ka ambaci Ubangiji kai kadai, ana jami'in lazimi fi nafsika, ana bayyana lazimi tadarruan wa kifatan, kai alola kai ka ci kibla, tadarruan wa kifatan kenan. Bilin wuri sai safe da yamma, ba lokacin lazimi ke safe da yamma. Da aka zo ba a ce wala takun minal muslimina ba, ai minal kafirina ba, a wala takun minal ghafilina. Don ba ka yi ɗariƙa ba, ba za a ce kai ba musulmi ba ne. A'a dai ka rafkana dai, ga alheri Allah ya kawo ka gaba kaki. Ta haka mu alhamdulillah abin da yake hannunmu Allah ya saka shi mu da alheri. Ta haka muke kira duk wanda bai karɓa ba ya zo ya karɓa a gida inda muke jin nan, ya ji daɗin da muke jin nan. Kullum kana cikin salati, kana cikin zikiri, kana cikin istighfari. In ga musulmi ya je lahira ya sha wahala, to zunubi ne. Don Allah bai shirya wahalar lahira don musulmi ba, a don kafiri Allah shirya wahalar lahira wanda da kafiri na. To me maganin zunubi kuma istighfari? A ta kamar lazan balon ji mazan Allah sallallahu alaihi wasallam. To in mutum ya je lahira kuma ba kawai shiga aljanna ɗaya ya ce wuta shine makami, a wannan na farko ne. Ƙololuwan makami a lahira shine ka samu ga haka ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah ya ba da fom, duk wanda yake neman wannan makami ga fom ya cika. Mene fom ɗin? Yawan yi masa salati a duniya, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai sai don ka samu ka haɗa ka ƙara ka istighfari ga ka samu ka je lahira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ko baya samuwa sai ka cika da kalmar shahada, ka cika da imani. Menene maganin wannan? Ka saba da la ilaha illallah, kai ta faɗanta. In mutuwa ya zai same ka akanta, kullum imanin ka lafiya lau. Wani falalan kuma da ɓare suke karantawa, wai in ka samu ka iso wajen manzon Allah ya raga ka ga manzon Allah. Lokacin da manzon Allah zai je ganawa da Allah, da ya ce maka jira ni in zo, da ya ce maka zo mu tafi, wanne kake so? Bari in maimaita. Ka samu da salatin ga ka iso ga haga manzon Allah. To shi kuma yau zai je ganawa da Ubangijinsa Allah, da ya ce maka zo mu tafi, da ya ce jira ni in zo, wanne kake so? Zo mu tafi ko? To kai la ilaha illallah da yawa don ka zama mai rabo a fadan Allah, kai ma ce zo mu tafi. Wasu ko suka ce la'allakum tuflihuna, la'allakum tuflihuna. Da yake farke nan ba da Qur'ani. Allah ya saka wa mu da alheri. Allah ya saka wa mu da alheri, ya saka wa mu da alheri. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo mana shi irin wannan zamani, kuma Allah ya ja mana kwanansa. Sai da ya maganin abubuwan gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alheri. Marasa kunya duka aka yi maganin rashin kunyansu. In mutum ya yi magana ya kawo hadisi, sai ka ji wani wanda bai san ma ya ake neman ilimin hadisi ba, sai ka ce wannan hadisin da ibi ne, da ibi, a wannan hadisin ba a bai san ma mai zama ma yake kira ilimin hadisi ne ba, kawai don rashin kunya.
Sai ya zama shehu shi in ya kawo ba ma hadisi, sai ya ga ayan Qur'ani, sai ya ja maka aya ɓoro-ɓoro. In ka yi kace ita ma da ifiya ce, in ka yi mara kunya. Wanda haka Allah ya saka musu alheri, mu kuma Allah ya taya mu riƙe abin da muka samu. Allah ya saka musu alheri, Allah ya saka musu alheri, Allah ya saka musu alheri. Muna isar da gaisuwan khalifa na shehi, Khalifa Sheikh Ibrahim, yayanmu, shine khalifan shehun namu. Allah ya saka musu alheri. Ya ce mun zo a gaida kowa da kowa, yana gaida kowa da kowa, kowa da kowa, ya gaida kowa da kowa. Allah ya amsa mana, Allah ya saka wa shi da alheri. Na'am. To yanzu masu kawai zai ga tukunna bari ba da masu bari ba da riga. Na'am. Masu karɓan ɗariƙa, duk inda wanda yake son karɓa yake ɗaga hannu.
Akwai wata Hauwa.
Masu yawa ga wasu suna ɗagawa. Duk wanda bai shiga ba, ya yi ƙoƙari ya shiga, kuma daga inda yake ya ɗaga hannu ya ji sharaɗi, za a karanta sharaɗi sai a baya. To ku ji sharaɗi, komin yawanku jirgin bai cika ba, za a ɗauke ku. Kuma duk wanda ya karɓa su sha bai makara ba, zai samu duk abin da ake samu. Allah ya saka malamin da alheri. Malam ya ce da sai ka cika ƙarshen inda riƙa ne, to banda Shehu Tijjanin ba wanda zai same ta. Domin inda ce ka kawo takardun aikinka a gani tukunna, ka isa ba ka aikin Tijjaniya, to ba banda Shehu Tijjanin ba wanda zai samu aikin. Don takardar firamare ɗariƙar Tijjaniya, ka haddace Ƙur'ani kana ɗan shekara 7, to lallai satifiket ɗin firamaren ka na aikin Tijjaniya ya yi kyau. Sakandarenka, ka haddace ilimi kana ɗan shekara 21, in ka samu wannan takardar sakandarenka ta yi kyau. Digirinka kuma ka bi waliyai kana musu hidima shekara 25, to nan ne za digirinka ya yi kyau. Firamare har da kuma shekara 7, sakandare har da ilimin addini, jami'a university kuma ka bi malamai waliyai kana waje ka aji sana ce ka ci takarda ka ta yi kyau, za a baka Tijjaniya. Da Allah bane yawa zai samu inda haka ne. To za ka samu cikin falala da aka bashi, sai aka yi kai ka samu, amma yanzu duk wanda yake so kai ma ka bashi, sai muka samu a falala. Shi ne ma yake ce mana misalinsa, da an ce sai wanda ya kera mota ne zai shiga mota, lallai ni da kai kan ba mu da ikon shiga mota kenan. To amma da aka samu wani ya kerawa ya kawo ta kasuwa, in kana iya biya ka biya da gaba ɗaya ta koma gidanka sai yadda kai da ita. In goma za ka yi biya haka ka biya da kai da kake so. Sai dai malam ya ce daɗin da muka ji, in ta ɗauke ka irin gudun da za ta yi da wanda ya ƙera ta, kai ma da baka iya ƙerawan ba irin wannan gudun za ta yi da kai. Ashe duk da baka zama mahaddacin Qur'ani ba ɗan shekara 7, baka zama ɗan 21 ta malami ka da ta ilimi ba, baka da 25 ba, in kai ga Tijjaniyan duk abun da ake samu da kaje ka samu kai ma. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda ku yi shaidi masu shiga. Shaidin farko, in an shiga ba a fita, in an fara ba a bayya zuwa ƙarshen rayuwa. Arziki ne duniya da lahira. Arzikin duniya ma ba a so a rabu da shi kafin rasuwa, balle arzikin duniya da lahira. Na biyu, ba a haɗawa da wata ɗariƙa cikin ɗariƙun bayan Allah waliya, ita kaɗai ake riƙewa, ɗariƙar Shehu Tijjani. Nan kuma ya rage na naka. In kana neman magani ne, ciwo ya dame ka, sai wani mai ba da magani ya ce ga magani na, sharaɗi in kana so ka warke kar ka haɗa da wani magani, ka riƙe wannan maganin nawa shi kaɗai. Da haka ya rage naka, in kana son warkewa ka cika sharaɗi, in ba ka so ko kai ka sani oho. Da haka yi radiyallahu anhu yake kishin cewa ɗariƙarsa Ta gyaran zuciyar nan ka riƙe ta ita kaɗai, kaka da wata. Kuma malamai masu yin suka ce ai ko a rayuwa ma ya fi nuna haka. Da Allah ana tonon rijiya da neman ruwa, da wanda zai tsaya waje ɗaya ya ta tono, da wanda zai tona nan ya tona nan ya tona nan, wa zai ga samun ruwa? Ban ji ba. Ka gani? Ashe na hikimar rayuwa ta ba da wannan, in ka yi waje ɗaya ka fi samun wanda ke nema. Balle Tijjaniya duk abin da yake sauran ɗariƙun yana cikinta. Na biyu kenan. Na uku kuma, dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ba a zuwa. Allah ya saka Shehu mu da alheri. Shehu ya ce wannan kishi ne na mazaje, duk namiji yana da irin wannan kishi. Har Shehu yake misali, ka fita anguwa da ka dawo wajen ƙarfe 10 haka na dare, sai ka samu iyalinka tana gaisawa da wani balagagge a barandan ƙofar ɗaki, ba ɗaki ba, barandan ƙofar ɗaki. Sai ka dube shi, ka dube shi, baka gane kowa kowaye ba ne, sai ka wuce ba komai. Eh? Bari maimaita misali ne yau yake bugawa. Ka dawo anguwa gida, sai ka samu iyalinka suna hira da wani balagagge a barandan ɗaki. Ka duba, ka duba, ba gane shi ba, sai ka wuce ba komai? Ai da komai ko? To amma da yara ƙanana ne fa, ba komai sai ka wuce. Haka kuma da a ce wanta ne ko ƙaninta, nan ma ba komai sai ka wuce. Balle fa a ce baffa ne ko baba, sai dai kai ma ka yi gaisuwa ka wuce. Ta hanyar da abin da ya faru kenan. Wanda ba waliyi ba, yaro ne ƙarami, ba damuwa na yan da shi. Waliyi a musulunci balagagge ne, to in batun jane ne wanka ne ko kaninka, amma in ba batun jane ba ne, to balagagge da ba sani ba kenan. In kuma sahabi ne, baffa ne. Tsakanin Shehu da muridi ba a shiga. Ai ko matarka ce za ta je anguwa, kace baka yadda ta je gidan suwa ne ba, sai a ce don me? Kai daman ka ne, matarka ce. Saboda haka in an shiga ba a fita, ba da wata dariƙa, ba a zuwa ziyaran wale sai wale tijjanawa. Za a kuwa da sallah da jami'in ya samu kanin yi, za a kuwa da haƙƙin ya musu biyayya, jami'in wazifa, jami'in zuban yi masa in ya samu kanin yi. Wannan wajen maza kenan. Ita mace wajen jam'in sallah, ita ba jam'i a kanta, sai dai ta koda yin sallah akan lokaci. Ita wajen biyayya wa iyaye, ita ana ba ta sharaɗin ta yi biyayya wa miji ne, ta ba shi haƙƙinsa. Wajen jam'in wajen zikirin juma'a, nan kan ba jam'i a kanta, ta riƙa yin lazuminta da wajen kan lokaci, ko ba a shanta wannan kan kowa. Saboda haka duk wanda ya wani sharadi, maza da matan duka, in an shiga ba a fita, ba da wata dariƙa, ba zuwa ziyara sai wai tijjanawa. Za ku da sallah da jam'inta wajen maza, za ku ɗan iya da biyayya wajen maza, idan mutum ya haƙƙin mijinta ta masa biyayya. Za ku da jami'in zikirin juma'a wajen maza, idan mai ko da haƙƙin tsakanin kan lokaci, ko ba a shan taba. Duk wanda ya shaidi ya yi niyya, Fatiha da Salatul Fati, ku yi niyya zan ba ku ɗariƙan Shehu Tijjani, irin Shehu Tijjani, Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Azim.
Amin.
Na ba ku ɗariƙan Shehu ku ce kun karɓa, masu karɓa ku ce kun karɓa. Allah ta mu riƙewa, mu ce alhamdulillah. Mu ce Allah ta mu riƙe, Allah ta mu riƙewa. Ayyukan ba yawa, ayyukan ɗariƙan guda uku ne: lazumi, wazifa, zikirin juma'a. Lazimi kullum sau biyu, safe da yamma. Wazifa kullum sau ɗaya ake yi, zikirin juma'a sau ɗaya ake yi a makon juma'a ake yi. Wannan su ne ayyukan da aka sai ku nemi wanda ya iya koya muku yadda ake lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a, zikirin gatun jawhara. Ita jawhara ba a karanta sai da aura ko sai ana zaune. In haka bai samu ba, sai a karanta ta fatiha shi mai kwanta.
In baka iya jawhara ba ka zo wajen wazifa, ko baka iya jawhara ba za a baka ɗariƙa. Amma in baka iya Salatul Fati ba sai a ɗauke maka wazifa. Ko baka iya jawhara ba, baka iya Salatul Fati ba, za a baka ɗariƙa. Wanda bai iya Salatul Fati ba, to an ɗauke masa wazifa sai ran da ya Salatul Fati. Shi ko wanda bai iya jawhara ba, in yi zo jawharan sai ya yi Salatul Fati 20 maimakon jawhara. In ya iya, amma taimama ya yi ba alwala na ruwa ba, ba a karanta jawhara taimama, sai dai ya karanta Salatul Fati 20 maimakon jawhara. Kuma ko alwalan ya yi, ya zama wazifan ta kama shi a kan hanya ne yana tafiya, wazifan ta kama shi, to ba a karanta jawhara ana tafiya, sai dai Salatul Fati 20 maimakon jawhara. Wannan shine ayyukan ɗariƙan. Sai ku tambayi da su koya mana, su koya muku yadda ake yi. Allah ya taya mu riƙewa, Allah ya taya mu riƙewa, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya saka kowa da alheri. Su taimaka irin wannan aiki da aka yi tara, Allah ya saka kowa da alheri, musamman shi Malam Awwal wanda yake kullum gayyata duk shekara wannan taron, Allah ya saka masa alheri. Dukkan masu taimaka kwamitoci da ake yi wanda suke sati suna kai kawo, Allah ya saka kowa da alheri. Wanda suke samun hannu, wanda ko da halarta na mutum yayi ma, Allah ya ba mu alherin da ake samu ta wajen halartar maulidi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu su ne suka san menene mai tsada a wajen Allah. Misalin da ake bugawa, yawon da ya saba kashe 20, 10, 5, da za a kawo takardar naira 1000, ka kawo takardar naira 20 ka ce zaɓi ɗaya, wacce zai ɗauka? Bari in faɗa. Ya saba kashe 20, 10, bai san me 1000 ba. Sai ka kawo takardar naira 1000 ka ajiye a gabansa da 20, ka ce ɗauki ɗaya, wanne zai ɗauka? Ita ya sani yayi. Kai fa? Don me? Saboda ka sani. Ta haka na ce tsadan abu a wajen Allah, wanda ya sani shi zai baka labarin me mai tsada a wajen Allah. Sai ke tsammanin a'a shi sai a'a ba wannan ya fi tsada. Shehu su suka sa abin da yake tsada, da ka ji an kira sunansa sai ka ji an ce maka radiyallahu anhu. Ashe wa'annan su suka san, su suka samu yardan Allah, su suka san me Allah ya fi so kenan. Su suka san ya ake bi a samu yardan Allah. Shi ne zaka je yana gaya maka cewa zuwa wajen maulidi ba mutum ba, da za a ajiye ruwa a wajen maulidi, in an tashi wajen maulidin ruwan na nan, Shehu ya ce ruwan albarkacin ya zauna wajen maulidi, ruwa yau ba ruwa ba ne, ya zama magani ta shifa. In ka sha za ka samu waraka, Shehu radiyallahu anhu. Da Allah ruwa ma ya zama wajen maulidi ya yi albarka, ya zama magani, balle mutum mai sallah. Irin wannan Shehu yake cewa duk wanda ya girmama ranar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya haramta wa kansa shiga wuta, don ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salli ala mamman azam maulidahu haqqan hurim masa jahimi mutai bi fadli rabbi mujzili. Yace kuma halartar wajen maulidi, da za ka halarci wajen maulidi da irin zamanin da ake ba da nambobi a musulunci ne, ka san zamanin manzon Allah ana ba wa sahabbai nambobi, gaji an ce maka al-khulafa'ur rashidun, sai a ce maka ashrul bashir bil janna, sai ya ce ahlul badrin, ahlu kaza. To da ka zo irin wannan lokacin ka halarci wajen maulidi, Shehu ya ce namban da za ka samu ahlul badrin. Salli ala man hadar maulidahu mahma zukir yakunu misla man sabar bi badr mursali. Shehu ya ce da za ka ba da taimako wajen maulidi ko fiya wata, shi ne kai ba wajen maulidi ko fiya wata ka bayar na maulidi, Shehu ya ce sai Allah ya rubuta ka kaman kai maulidin gaba ɗaya. Wa kullu man jada bi shay ay bi shay'in ko min kaza shay'in ko min kasawansa kenan.
Bi kulli man jada bi shay li mawlidil muqtari ay karamatan li khairi ay fa innahu kaman wali zai ga shi ne wani ce wajen gaba ɗaya, shi yayin wajen gaba ɗaya. Saboda haka abu ne mai girma muke samu, muna fata Allah ya bamu, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya saka kowa da alheri. Sannan Fatiha da Salatul Fatiha yin tajdidi gaba ɗaya, jira mu gaba ɗaya. Fatiha Salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Khatim wa alhamdulillah. An jaddada wa kowa abun da yake an shi jabi Allah wannan duk abun da yake an shi jabi an jaddada maka da izinin shehu. Allah ta yi rikewa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katib lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akwai maza biyu, mace ɗaya wanda suka yi da suka rasu. Akwai kuma mata biyu tafiya. Akwai kuma mata biyu suna asibiti.
Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kama lafiya. Wanda suka yi gamu Allah ya musu gafara. Allah ya sa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fitinu da suke faruwa Allah ya wani maganin fitinun. Allah muna kuka wajen ka Allah, Allah ka ga fitinun nan albarkacin wannan zama da aka yi, albarkacin wannan zama da ta sallah, Allah ka wani maganin fitinun ya baka san albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi dukkan fitinu duk da Allah wani maganin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare dukkan fitinu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, daman wannan watan ne ka saba mu alheri ne da ka saba mu alheri kamar sa ba shi ne samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi da zama yake da raya da aka haife shi. Allah dukkan fitinun Allah ka magani ka yayi mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zama lafiya mai dorewa ka samu. Allah ka zama lafiya ka samu, ya arziki da albarka ya yi ka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An ce akwai sauran masu ba da taimako na faɗe su. A abu na ɗaya an ce ya kasa.
Ɗariƙa ba su nan, wani zai iya karɓa musu?
Eh, in ya karɓa sai ya karɓa musu. Amma in su suka ce ya karɓa musu, in sun ba da cewa in ya zo ya karɓa musu, to sai ya ji shayin da aka faɗan nan, ya je ya gaya musu, in sun karɓa an ba su. In an shiga ba a fita, ba da wata daƙiƙa, ba zuwa ziyaran wasu ya tijjanawa. To ko zai manta dai kai wata guda uku kan, in an shiga ba a fita, ba da wata daƙiƙa, ba zuwa ziyarar wasu ya tijjanawa. In ya ƙara ce ƙara ce in an shiga kula da sallah da yin jami'in in maza ne, kula da haƙƙin da wasu biyayya in maza, in kuma zai ga da miji da wasu biyayya, kuma haƙƙin ya kula da lazimi, akwai da lazimi da zikin juma'a kan lokaci in mata ne, su kuma su rinka kula da zikin juma'a ko ba shan taba gaba ɗaya. To wannan shi wannan ko dai ya manta wani, to kai ya manta uku farkon nan kam ya shiga ba a fita, ba da wata dariƙa, ba zuwa ziyarar wasu tijjana ba. In dai sun ga sharuɗa, to amma zai shi sai musu bayan da ayyukan Allah ta mulkewa. Aran wadu karim bana ɗaya ya kasa. Na? A'a. Na? A'a, ka ƙara gaba. A matsayin ka kai ma ka ƙara. A ya ƙara da duk da haka. Ai na san shi. Ni ne ce ka ƙara. Ka ba ka ƙara, ni ne ce ka ƙara. Ni ne ce ka ƙara.
Ya ce ka ƙara ko gani biyu.
Ni ne ce ka ƙara.
Ya ce ka ƙara.
To, Malam Hajji Abdulkarim Asaba shi ma ya ba da saniya bijimi bana biyu da taimakon masallaci da makaranta.
Allahu Akbar.
A Shi akwai makaranta da ke hannun shi Mala Awwal, makarantar ta haɗa miliyan 1 ta bari ta ma A ƙarƙashin jagorancinsa.
Allahu Akbar.
Ala Usman 500 zai bayar. To, Ala Usman na Buza ya ba da 500. 100,000 ba 500 da 500,000 fa.
Saka da
To, sai bawan Allah ba 50,000. Ya zama shi wannan sun motsa wani masu wannan ya taɓa motsa har zuba motsa masu wannan ba. Mala Ahmadu Birama shi ma ya ba da saniya bana biyu ko? Bijimi bana biyu. Ga Mala Abdulkarim shi ma ya ba da saniya bijimi shi ma bana.